Manyan alamu da ke nuna cewa mutum ya samu matsalar shafar aljanu. Na farko, rashin son karatun Alkur'ani ko sauraron shi. Na biyu, rashin son yin ibada ko a yi ta cikin ɓacin rai da kasala. Na uku, yawan ciwon kai mai tsanani ko tsagin kai ko kuma jiri. Na huɗu, yawan ciwon mara ko baya ko kwankwaso ko kuma ciki. Na biyar, yawan jin tafiyar wani abu a jiki kamar kiyashi ko tsutsa ko kwarkwata tana yawo a kai. Na shida, yawan mafarke-mafarke na ban tsoro ko firgita da surutai a cikin bacci, ko kuma jin wani abu mai nauyi ya danne mutum ko ya shaƙe wuya. Na bakwai, yawan jin tsoro ko faɗuwar gaba ko wani abu ya ringa gizo ko kuma a ji kamar ana kiran sunan mutum. Na takwas, yawan jin sanyi ko zafi ko riƙewar ƙafa ko wani sashe na jiki. Na tara, rashin iya bacci da daddare ko yawan jin motsin wani abu ko surutai ko kuma takun tafiya. Na 10, rashin son yin kitso ko kuma a taɓa miki kai. Na 11, yawan ɓacin rai ko jin haushin mutane ba tare da wani dalili ba. Na 12, rashin son shiga cikin mutane ko yawan zargin su ko kuma yawan rigima da su. Na 13, yawan kuka ko dariya ba tare da wani dalili ba. Na 14, yawan jin kamar ana yi wa mutum raɗa a kunne ko a riƙa raya wa mutum a zuciya akan ya aikata wani laifi kamar kisan kai ko zina ko sata. Na 15, rashin son yin aure ko korar samari ko kasa tsayar da guda ɗaya ƙwaƙƙwara. Na 16, ɗaukewar sha'awa ko rashin jin daɗin saduwa da miji ko kuma tsanar shi da wulaƙanta shi ba tare da wani dalili ba. Na 17, yawan kallon madubi ko sha'awar kallon tsiraici. Na 18, yawan son kaɗe-kaɗe da raye-raye. Na 19, yawan son dare ko zama cikin duhu ko yin shiru. Na 20, rikicewar jinin al'ada ko nafasi. Na 21, rashin haihuwa ko yawan ɓari ko haihuwar ɗan babu rai ko kuma wasu matsaloli su biyo bayan haihuwa. Na 22, aikata wani abu ba a cikin hankali ba, sai daga baya a yi nadama ko a yi mamakin yadda aka aikata. 23, yankewar jiki a faɗi ƙasa ba cikin hayyaci ba ko kuma kurma ihu da rugawa a guje ba tare da kin san inda za ki ba.